Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za mu so mu san sunanki.
Sunana Sayyida Nuriya Bauchi.
Masha Allah. Da yake mun taru a wurin nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi shugabar matar duniya, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Zan so miki tambaya uku akan abin da ya shafe ta, ke shirya?
Allah ya bani ikon amsawa insha Allah.
Tambaya ta farko. Zan so ki faɗa min su wane ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wanda a cikin matan da suka yi ungozomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya haɗa da Asiya matar Fir'auna da Nana Hawwa'u da Nana Maryam, su ne suka zo suka Ubangiji ya aiko su suka zo suka karɓi haifuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Tambaya ta biyu. Ina so ki faɗa min tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein shekara nawa ne a tsakaninsu ko wata nawa ne a tsakaninsu?
Tsakanin Imam Hussein da Imam Hassan, in na iya kiyayewa zan iya cewa watanni ne tsakaninsu, bai wuce wata 6 ba.
Tambaya ta uku. Zan so ki faɗa min dalilin da yasa aka sa ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha suna Fatima.
Saboda ita ta kasance an sa mata suna Fatima ne saboda ta kasance ita ɗin ita ce, ban san ya ni zan yi bayani ba, zan iya yin bayani ba lalle. Yani ta kasance an sa mata suna Fatima ne saboda kasancewarta babu wata mace da ta kai ta daraja a faɗin duniya. Ana kiranta da Fatima Az-Zahra Nuriya Ɗahira Mardiya saboda ta keɓance wasu darajoji ne da duk wata mace a duniya gabaki ɗaya da Allah ya halitta bai taɓa halittar macen da ta kai ta wannan matsayi da darajar ba, sai yasa ake kiranta da suna Fatima.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Sidi Muktar Adam daga Zaria.
Masha Allah, da yake mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi shugabar matar duniya da kuma lahira. Zan so in maka tambaya uku kacal akan abin da ya shafe ta, ka shirya?
Masha Allah, insha Allah ina saurara.
Tambaya na farko. Zan so ka faɗa mun wasu mata ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wanda suka yi unguwancin zoman Sayyida Zahra, a cikinsu akwai Sayyida Maryam, akwai Hawwa'u, akwai kuma matan Fir'auna.
Tambaya na biyu. Tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein shekara nawa ne?
A tsakanin Imam Hassan da Imam Husaini wata 6 ko wata 9, in dai ban manta ba.
Tambaya na uku. Bayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati, zan so ka faɗa min yaya sunar matar da Imam Ali alaihi salam ya aura.
Sunanta Ummu Banin.
Mahaifiyar su wace ce?
Ita ce mahaifiyar Sayyid Abul Fadl Abbas.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da.
To muna godiya, Allah ya saka, Allah ya maimaita mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malam.
Sunana Sidi Ibrahim Mai Mata, amma ana kirana da Mai Mata ne kawai.
Masha Allah. Mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin, haka ne? Zan so in maka tambaya uku akan abin da ya shafi ta, ka shirya?
Eh, na shirya insha Allah.
Tambaya ta farko. Zan so in ji menene dalilin da yasa aka sanya ma Sayyida Zahra suna Fatima.
Eh, shi Fadima ceto ne gaba ɗaya sunan, dalilin da aka sa mata suna Fadima kenan, ceto. Ita tana ceton mai son ta ne. Ma'anan kenan Sayyida Fadima ceto.
Masha Allah, tambaya na biyu. Zan so ka faɗa min su wane ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To, da akwai Fatimatu binta Asad, da kwai mata Annabi, matan Asiya, sai Maryam. Ina tunanin kamar haka ne.
Tambaya na uku. Zan so in ji Sayyida Zahra ‘'ya'yanta nawa?
‘Ya'yanta bakwai, ‘ya'yanta biyar.
Lissafo.
Da kwai Imam Hassan, da kwai Imam Husaini, da kwai Sayyida Zainab, da kwai Da kwai Sayyida Sukaina.
Mun gode, Allah ya saka da.
Na gode insha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Muhammad Jamilu Sa'idu.
Masha Allah. Da yake mun taru a nan ne domin tunawa da ranar haihuwar Sayyidatun Nisa'il Alamin, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Zan so maka tambaya uku akan abin da ya shafe ta, ka shirya?
Na shirya.
Tambaya ta farko. Ina so ka faɗa min su wane ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Wayanda suka yi ungozomancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Asiyatu, Asiya za'un matar Fir'auna. Sai kamar dai ina ga ita zan iya kiyayewa da wasu ba'adin mata daga aljanna da Allah ya turo ma Nana Khadija su taimaka mata wajen haifar ita Sayyida Zahra ɗin.
Masha Allah, tambaya ta biyu. Ina so ka faɗa min tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein shekara nawa ne a tsakaninsu ko wata nawa ne?
Tsakanin Imam Hassan da Husaini akwai wata 11, bai kai shekara 1.
Masha Allah, tambaya na uku. Ina so ka faɗa min dalilin da ya sa aka sa ma Sayyida Zahra suna Fatima.
Saboda ita mai ceto ce ga masoyanta ranar gobe kiyama. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kiranta da Fatima, mai ceto ga masu santa ranar gobe kiyama.
Ka tabbata?
Insha Allah wannan haka yake.
To mun gode, Allah ya saka da.
To madalla insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malamar.
Eh, sunana Fatima Abdulrahman Gulfagani.
Insha Allah. Da yake mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin, wato Sayyida Zahra. Zan so miki tambaya uku akan abin da ya shafe ta, kin shirya?
Eh, insha Allah.
Insha Allah. Tambaya ta farko. Zan so ki faɗa min su wane ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra?
Unguwan zoma?
Tambaya na biyu. Tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein shekara nawa ne?
Shekara 2.
Tambaya na uku. Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Zan so ki faɗa min dalilin da yasa aka sa mata suna Az-Zahra.
Saboda haskenta.
Mun gode, Allah ya saka da. Za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdulmajid Lawan.
Masha Allah. Da yake mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin, wato Sayyida Zahra. Zan so maka tambaya uku akan abin da ya shafe ta, ka shirya?
Insha Allah.
Tambaya na farko. Zan so in ji menene dalilin da yasa aka sanya wa Sayyida Zahra suna Fatima? Tambaya na biyu. Zan so ka faɗa min su wane ne suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra?
Insha Allah akwai Hasiya matar Fir'auna, akwai Maryam, akwai insha Allah dai.
Tambaya ta ƙarshe. Zan so in ji bayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati, yaya sunar matar da Imam Ali ya aura?
Insha Allah Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu san sunan ki.
Sunana Fatima Muhammad Sagir.
Masha Allah. Da yake mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi Sayyidatu Nisa'il Alamin, wato Sayyida Zahra. Zan so miki tambaya uku akan abin da ya shafe ta, kin shirya?
Eh, na shirya.
Zan so ki faɗa min ma'anar sunan Az-Zahra.
Ma'anar sunan Az-Zahra haske.
Kin tabbata?
Haka ne.
Kina da hujja?
Ina da hujja.
Bismillah.
Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar da sunan Sayyida Zahra a matsayin haske.
Tambaya na biyu. Yaya sunan matan da suka yi unguwan zomancin Sayyida Zahra? Tambaya na uku. Bayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati, za ki iya faɗa mana wace ce Imam Ali alaihi salam ya aura?
Ummu Banin.
Mahaifiyar suwa?
Mahaifiyar su Abul Fadl Abbas.
Mun gode, Allah ya saka da.